Wato ko a iyaka Jamhuriyar Musulunci ta riga ta gama yin nasara a cikin ƙasar Amurka. Ta yaya za a ce soja guda, ba ma iyaka soja ba, soja wanda ko a nan Afirka ba za ka taɓa jin soja ya fito yana sukan gwamnati ba, ko ya dinga kiran cewa a zo a kifar da gwamnatin nan, sai a Amurka? Kuma wannan ba komai ne ya janyo ba illa Jamhuriyar Musulunci. Yana magana ne, ya ce akan irin illar da ya gani da 'yan uwansa da suka sheke, sojoji da abokanansa, irin kisan gillar da aka yi musu a duniya a tun da aka fara yaƙin nan. Ya ce abin ya razana shi, ya rikirkita shi gaba ya goge masa kai. Jamhuriyar Musulunci a taƙaice ta goge mai hadda. Ya ce bai taɓa ganin bala'i ba, bala'i ya kai bala'i. Kai, in yana baku labarin irin halin da sojoji suka shiga na gwamnatin Amurka a cikin Gabas ta Tsakiya, kai, ba zan ce da ya ku tausaya musu ba, amma kai ne ka samu kanka a situation ɗin nan, sai ka yi nadama, sai ka yi da na sani. To shine abin da ke cin mutumin nan kenan. Yana kira da sojoji da iyaye akan cewa su hana 'ya'yansu shiga sojoji, suna zama sojoji a Amurka, in dai har za a dinga ɗiban su suna zuwa suna yin yaƙin ba gaira babu dalili. A ce wai gwamnatin Amurka ta zama gabaki ɗaya wata center wacce ake haifar kurin yara mawaƙa wa sojojin Yahudawa, su gabaki ɗaya rayuwarsu a gindin Yahuda kenan za ta ƙare. Shi fa maganar da yake yi fa kenan. Ya ce inda ba su tashi sun farka ba, gwamnatin su ta riga ta daɗe da zama baiwar ƙasar 'yan mamaya. Ya ce dole ne su tashi su kifar da gwamnatin Trump. Soja guda ka taso kana kiran magana cewa a zo a kifar da gwamnatin mai ci, in dai a ƙasashen faɗin Afirka ne, wallahi baka isa ka tsira da wannan maganar ba. Amma Amurka ya isa ya tsira da wannan magana saboda freedom of speech. Kuma a matsayinsa na soja fito yana wannan faɗa wannan magana, dama ya aje aikinsa, ya ce shi ba zai ƙara komawa Gabas ta Tsakiya. Kuma ya kira ga 'ya'ya da manyan mutane cewa su dage su akan irin waɗannan mutanen da za su dinga zaɓa, saboda yanzu kowa in dai ba su fara ƙwace majalisu, ba su fara ƙwace tun daga ƙananan ƙananan mukamai ba a cikin gwamnati da ke cikin siyasa, to har abada za su yi ta zama bayin kenan ƙasar 'yan mamaya. Sai sun ƙwace senate, su ƙwace majalisa, su ƙwace harkar mayor, su ƙwace state government, su ƙwace local government, su ƙwace chairmanship. Ya ce kaf gabaki ɗaya babu inda a ciki ƙasar 'yan mamaya ba ta da ƙarfin iko. Ya ce inda ba su fara tun daga nan ba, to har abada za su yi ta zaman su a bayan Yahudawa. To mu dai a nan ba abin da za mu ce, Allah ci gaba da gwara kansu, shine zancen magana. Amma wannan tun da ya zo yana nadama, irin su dama ake so dubbai, tun da yana kira cewa a zo a hamɓarar da gwamnatin Trump, ba ma kira ki ma a hamɓarar da ita ba wai a harkar zaɓe ba, a jama'a su tawaye yanzu nan su zo su kifar da gwamnatin gabaki ɗaya su ƙwace ta, shine abin da ke kira ke. Na haka fa jama'a, ba kada ku manta fa ku dinga sharing ɗin fa posting ɗin mu fa, ku dinga sharing fa, kuna following fa, ku dinga sharing fa, kada ku manta fa, saboda sakonnin mu su dinga zuwa. Dan labarin Gabas ta Tsakiya ba kai kaɗai ne kake bi ba, kowa ma yana bi a faɗin duniya, har a Amurka, a ko ina ma ana gani. Nagode.
Wato ka tsaya ka tambayi kanka, shin duba da irin kalubalen da Iran ta riƙa fuskanta a wannan Middle East din, duba daga shekara 40 zuwa 50, takunkumi, kasan su suna cikin shan wahala, a ƙarshe kuma yaƙi ya ɓarke. Kaga duka abu ne wanda ba wata ƙasa da ta tsinci kanta a cikin wannan yanayin sanction, daga sanction aka zo kuma yaƙi. Menene dalilin da yasa Iran kawai ba za su haƙura su miƙa wuya ma Amurka kamar yadda sauran ƙasashen su suka miƙa wuya ma Amurka ba? In ka duba su Saudi Arabia, su Qatar, su Bahrain, su UAE, ƙasan su ga kuɗi, kowa na da kuɗi, rayuwar su ba matsala. Me yasa ba za su miƙa wuya haka su ma da tuntuni sun sha sun huta? Ka taɓa tambayan kanka? Amma ka fahimci wani abu guda biyu. Na farko, ƙasa ce da muke magana ta kai shekara 6,000 da civilization, kuma tarihi ya tabbatar mana da Iran wasu irin mutane ne tun a baya. Na farko kenan. Na biyu, akwai wani abu guda ɗaya da Iran take da shi wanda ya zame ma Yahudawa babban barazana a wannan yankin, especially Isra'ila. Idan ba ku manta ba, Isra'ila da kuma Yahudawa sun yaɗa wani abu guda ɗaya a duniya da take da tasiri, amma a karan kansu baya tasiri. Shine sun yi ƙoƙarin jefa propaganda ta fiskan ilimi na boko da wasu abubuwa ma al'umma a cikin zukatansu cewa ka tashi ka focusing akan kanka, duk abin da kake so zaka cimma a rayuwa, amma ka focusing. Kuma in kana so ka cimma nasara, you have to be selfish. Ka focusing akan kanka kawai, duniyar nan kar ka damu da damuwan kowa, naka damuwan kawai ka focusing akai. Haka aka canja tunanin al'umma da dama, ya zama duk duniya kowa yana focusing akan kanshi. Amma idan ka je ka bibiye Isra'ila da tarihinsu da manufansu har a yanzu, ba sa wasa da yan'uwantaka, ba sa wasa da society ɗinsu, al'ummarsu. So ka fahimci nasara gaba ɗaya, nasara ta rely ne akan ƴan uwa, ta rely ne akan al'ummanka. Ka gane lissafin?
Yau Bahaushe, iya yan uwantakanka na nasaranka ta alakantu ne ya al'ummanka na arewa yake, ya yan uwanka suke. Shine iya nasara a rayuwar da zai zo maka da farin ciki, zai zo maka da jarabawa ba mafi babba ba. Iran tana da haɗin kai, tana da wani manufa da ya haɗa kan 'yan ƙasan yake so su akwai soyayya junansu a tsakaninsu. Ba ana nufin cewa a cikin gida ba su nasu ƙalubale ba, amma akwai soyayyan junansu, suna da wani manufa, akwai soyayyan talaka da shugabanni tsakaninsu, wanda ya zama Yahudawa babban barazana. Da wannan suka yi ƙoƙarin ya da a yi su wargaza ƙasan, su raba kan ƙasan, su wargaza, amma ya ci tira. Saboda me yasa? Duk lokacin da ka focusing akan kanka kai kadai, ci gaban kanka kawai kake buƙata, yan uwanka ya hali suke ciki, an riga an saka mana cewa kaga yan uwa, baban ku maman ku yana so ya ga bayan ka, yan uwanka kawai damuwarsu su gaba. Especially ta yankin Inyamurai sun fi kowa tasirantuwa ta wannan fuskan tunanin cewa kawai yan uwanka ma kusan sai ka ji ana magana cewa idan kai kana succeeding a rayuwa, village people ɗinka ma ba su saka muku ido ba ne. An riga an nesanta ka da yan uwanka da danginka, kawai individually daga kai sai matanka sai 'ya'yanka, wanda kuma babban nasarar tana zuwa ga yan uwantaka ne. Wannan dalilin da saka ga kenan suka kasa breaking Iran. Ba duk waɗannan sanction ɗin da wai suka kasa da wasu yan uwantaka da muhimmanci. Ka je ka duba al'adunsu, ka ga lissafin wannan na daga cikin abin da suka yi nasarar wargaza yankuna da dama a duniya, suka mulki duniya ta fuskar rarraba kawunan ku domin su cimma nasara. Wannan dalilin ne saka ga ba karya Iran ba, haɗin kai, especially da aka fara yaƙin nan. Sun ɗauki matakai na kashe shugabanninsu da wasu abubuwa domin a wargaza kan ƙasan a samu a yi nasara, aka kasa. To ina kira da wannan, duk wani matsala da yake damun mu a arewacin Najeriya, da zarar ka ji wannan mafitan wannan matsalan da kake tunani wai rabuwan kai shi zai kawo mafita, to ka fahimci cewa ka faɗa trap ɗin Yahudawa ne. Ko ka amince ko baka amince ba, ko lissafin ka ya baka ko bai baka ba, as far as lissafin ya zo da rabuwan kai, to kun faɗa trap ɗin Yahudawa dukanku. As far as wannan mafitan bai zo muku da ya za a yi ku zauna a teburi ku haɗa kanku ku kama kanku mafita ba, kuna tunanin wane yayi rayuwar shi in yi rayuwa na, a raba tsakanin wane da wane ko yare kaza ko kaza, da zarar lissafin ku ya fara zuwa, kuna cikin trap su, saboda hanyar da kadai za su ci gaba da mulkan ku as an entity kenan. Yawa arewa ba za a iya breaking ɗinta ba, an bi channels da yawa. In ka duba farkon zuwan Boko Haram, an yi ƙoƙarin dasa bama-bamai a coci domin Kiristoci su harzuka su fara yakan Musulmai. Aka zo aka fara sawa a masallatai. Ka gani fiskoki da dama. Ka duba yaƙin Plateau State, an yi ne domin ya zama yaki ya barke wanda za a koma da ku shekara 50 baya. Amma har yanzu Najeriya in an yaƙin sai a huta, in an yi a huta. An kasa wannan cimma wannan burin asali da ake buƙata. Har yanzu akwai waɗanda suke kira da haɗin kai a cikin ƙasar. Har yanzu akwai wanda suka yarda da cewa a zo a zauna a haɗa kai a nemi mafita shine mafita. Wannan abu kuma har yanzu ba a so. Ana neman sai an kai ku gaban da kuka zama Sudan ko kuka zama irin su Libya da wasu abubuwa wanda za a raba kawunan ku, an raba, an raba. So mu yi hankali, mu mai da hankali wurin ganin cewa ba mu biya musu wannan bukatun ba. Duk matsala da ya zama haɗin kai ba zai solve maka shi ba. Ina mai tabbatar maka rabon kai ba za ta kawo maka wannan ƙarshen nasara ba, sai dai in an raba kan wani sabon matsala ya sake bullowa, a sake samun dama da za a wargaza ku. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wai sai dai ji 'yan adawa suna cewa wai Tinubu ne ya ba da umarni aka ba gwamnan Osun kujerarsa. Tinubu ne ya ba da umarni saboda gwamnan ya ce yana goyon bayansa a zaɓen shugaban ƙasa. Na rantse da girman Allah ƙarya ne. Ai tun da kuka ga Ganduje ya sauka a Osun, kai ka tabbatar da cewa duk wani makirci da niyyar murɗiya an riga an yi niyyarsa. Malam, shugaban munafukan duniya, shugaban munafukan duniya, wanda shi ba abin da ya karanta in ba murɗiya ba, in ba zamba cikin aminci ba, in ba yaudara ba, in ba cin amana ba, ka gan shi ya sauka a daidai lokacin da ake zaɓen. Kuma ba shi kaɗai ba, akwai iri-irinsa wanda aka zo aka tara su a cikin Osun, aka zo aka tara su a cikin wannan jihar. Sannan ga bala'in matakan tsaro da aka sa, ɓangaren sojoji daban, ɓangaren polisawa daban, aka zo aka cika jihar gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda an yi stop ɗin cewa za a yi juyin mulki. Amma da yake mutanen Osun mutane ne ba irin mutanenmu na arewa ba, haka suka dake, suka cije, suka jajirce. Na rantse da Allah da suka tabbatar da gwamnansu akan mulki. Ka dai duba ka gani, Ganduje fa, wanda Tinubu ma tsoronsa yake ji ɓangaren munafurci. Na rantse da girman Allah, Tinubu ma tsoronsa yake ji. Yau shi ne aka gan shi a cikin Osun, ka ce wai kawai wai ba a yi niyyar murɗiyar ba ne. To jama'a, me muka fahimta mu yan arewa a wannan zaɓen? Ku zo, ku zo, ku zo, ku zo mu tattauna. Me muka fahimta? Wannan abin ya kamata ya zama izina ga mu, izina ga mu, ga goben mu mai zuwa, wajen yadda za mu saba da wannan azzalumar gwamnatin, wannan azzalumar gwamnatin ta APC, ni sama da ita mu kawo ta ƙasa. Wallahi azim, idan ba mu ɗauki izina a wannan ba, ba mu ɗauki izina irin yadda talakawan Osun suka kawo, suka jajirce, suka dake, suka tsaya akan kujerarsu ba, na rantse da girman Allah, na rantse da Allah, sai mun ihu da sai mun yi kuka da kuka, sai mun ihu, sai mun rasa ma inda za mu sa kanmu. Yanzu wannan takun da wannan zubin Da wannan takun da wannan zubin murɗiyan da aka yi wa Osun, na rantse da Allah da arewa ne, wani ɓangare ne a arewa, da tuni an ba maganar ake ba, an riga an juya sai abin da aka yi. To ya kamata mu farka idan za mu farka. Duk wani ɗan arewacin Najeriya, ko mace ko yaro ko tsoho ko kankani, ya yi ƙoƙari ya mallaki katinsa. Kuma ba wai mallakar katin ne kaɗai ba, ka tabbatar da cewa lokacin da ka je dasa zaɓe, to ka tabbatar da cewa katin ka rayuwarka ne, kuma ƙuri'arka baka yadda cewa an ɓannata ma ita ba. Da a ɓannata ma ita, na rantsi da Allah, ko mutuwa kai a wajen kayi jihadi. In dai akan wannan kawar da wannan mulkin ne, ka mutu a wajen mulki, a wajen canja gwamnatin Tinubu, wallahi kayi jihadi. Na rantsi da Allah baka da bambanci da jihadi. Amma na rantsi da Allah a yanzu mutanen Tinubu, bari shirya muku cewa mutanen Osun, bari shirya muku cewa mataki mataki da aka ɗaura musu mataki ne. Idan wannan ya kiya, a sa wannan. Idan wannan ya kiya, a sa wannan. Sai da suka tsallake mataki sama da ƙwaya bakwai ne da za a canja musu ƙuri'ar su a ba jam'iyyar APC. Amma haka suka dake suka tsaya. Farko bayan an yi amfani da matakan tsaro, an ga amfani da matakan tsaro ba zai a yi murɗiya ba. Da aka ga alamun cewa sun dake sun tsare wajen ƙirga ƙuri'unsu da kuma posting ɗin shi a duniya, sai aka zo aka janye matakan tsaro. Yanzu a wani lokacin da aka janye matakan tsaron, da a ce akwai mutanen ba sun san ciwon kansu, da yake sun san ciwon kansu, ba irin mu ba ne irin yan daban Kano ko kuma yan bangan siyasan garuruwan mu, da yake sun san ciwon kansu kuma sun fi yawa akan makiyan, haka suka jajirce suka tsaya akan ƙuri'arsu. Ana ji ana gani, ba a tayar da hankali ba. Da ana tayar da hankali a wannan lokacin, wallahi a su Ganduje da suka je suka zuba gwiwoyinsu yadda kuka san raƙuma, na rantse da Allah kaza a ce an yi kaza, an yi kaza, shikenan an canja. Amma da suka dake suka tsaya suka zake, na rantse da Allah sai da ana ji ana gani, babu yanda aka iya, ba wai ana so ba, babu yanda aka iya, sai da aka tabbatar da shi akan mulkinsa. To haka muke so mu yi shi. Idan aka ce zaɓe ya zo, to ku tabbatar da cewa babu gudu ba ja da baya, kuma babu tayar da hankali. Duk wanda kuka tabbatar da cewa zai tayar muku da hankali, ku matsar da shi gefe, ko ya ne ku kurmushe shi, ku kurmushe shi, ba wai akan ku zaɓen ba, kuma ku tabbatar da cewa ƙuri'unku an ƙirga muku shi a gaban ku, kun zaɓi wanda kuka zaɓa. Sannan kuma na biyu akan mi na biyu kuma, sannan duk wani matakin da kuka tabbatar da cewa zai kawo muku matsala wajen yadda za a juya muku zaɓen ku, to ku tabbatar da cewa kun tsaya akan wannan ma kun dake. Ku tabbatar da cewa kun ba ƙuri'ar ku, kun ba kujerar takararku, kun ba rumfofinku mugun tsaro, ko da ma'aikata ba su ba ku tsoro ba. Kuma kar ku yarda da barazanar ma'aikata, don wallahi yadda aka ɗauko arewa, kar ku yi tunanin arewa kudu fa, abin da aka yi a kudu fa a yanzu, kar ku yi tunanin cewa wai ba zai faru a arewa ba. Mu yanzu an riga an hore mu da tsoro, an hore mu da ta'addanci, an zo an kirkiro mana yan daba. Na rantse da Allah yanzu dake wanda yan kudu, yan Osun ɗin nan suka yi ko, na rantse da Allah zai wuya mu irin wannan dakewar. Saboda haka ya kamata mu dage mu san me muke yi. Ga su nan su Ganduje iyayen munafurci, haka aka koma. Ga gwamnoni na an je an jeho tsofin gwamnoni da su waye da su waye, sun je sun kafa sun tsare, amma haka aka koma da taburmar kunya. In Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, Allah sai ya nuna muku cewa shi yake bada mulki ba ku ba. Duk wannan katangar da wannan munafurcin da wannan siyan gwamnonin da wannan siyan yan majalisar da wannan kuɗaɗen da kuke rabawa na jawo kan hankali, in Allah ya so ya yarda, Allah sai ya canja ku, ko kuna so ko baka so, bi iznillahi. Jama'a, kawai ka riƙe katinka, sannan kuma ka tabbatar da cewa ka jefa kuma ka tsaya kuma an faɗa kuma an ƙirga, bi iznillahi.
A gaskiya na fito in jinjina mutanen Katsina ne, wato ta Dukko ɗakin kara, kunya gare ku, ba ku da tsoro, amma akwai wani shegen mawaki yana so ya ɓata muku sunanku. Na ji daɗin abin da kuka yi wa Musa mai sana'a, da ma hawa saman gadon nan kuka yi kuka rikito shege ya faɗo ta wuya ya mutu, na rantse da Allah da ku rage mugun iri. Da a ce hawa kuka yi wannan tsanin, wannan ƙofar gadan nan kuka rikito mana Musa mai sana'a ya faɗo ta wuya ya karye, na rantse da girman Allah da kun yi jihadi. Dan shegiya, dan iska, shi ya yi tunanin irin mutanen Kano ne wanda 1000 take musu kwarjini, wanda 1000 take musu kwarjini, wanda yake tara mutane 20, 30, 40 ya raba musu 1000 ya fito ya dinga cewa sai Tinubu, ya fito ya dinga cewa sai Tinubu, sai Nuhu Ribadu. Dan karen nan sai gashi ya da gudu ya sauko, da gudu ya kira ma'aikata suka zo suka kare shi. Na rantse da Allah ba dan sun kare shi ba ko wallahi al'azim da yanzu ba wata maganar ake yi. Abinda nake so ku gane mutane, duk inda aka gaya muku cewa su mai sana'a sun je, su Rara sun je, na rantse da Allah ku yi tanadin galan ɗinku na fetur. Motar nan tana cikin gudu, kawai ku yafa mata, ku jefa mata asana. Na rantse da Allah duk wanda kuka kashe kun yi jihadi, duk wanda kuka kashe kun yi jihadi. Dan shegiya, an gaya maka mutanen Katsina irin mutanen Kano ne? A cikin mutanen Katsina babu wanda ba su da tabo. Idan ba a kama dan uwanka ba, an kashe dan uwanka. Idan ba a tayar garin ku ba, an tayar garin dan uwanka gabaki ɗaya.
Kana tunanin cewa irin mutanen Kano ne wanda zaka je ka ba su 1000 su bi layi suna cewa sai Tinubu? Ina kira ga duk mutanen Arewa, duk garin da aka ga wannan ƙungiyar ta Rara ta shiga, na rantse da Allah ku yi ƙoƙari ku kona mana mota ɗaya ko mota biyu, ku ci ubansu, ku musu jifan wulakanci, ku ƙona motocin, ku musu kaca-kaca. Na rantse da Allah shine kun biya mu. 'Ya'yan shegu kawai. Ana niyyar aje a ƙato mana Arewa, ga kashe-kashe yayi yawa, ga tsadar rayuwa, ga masifu, duk ba kwa gani. Amma dan uwar ku ne za ku zo ku dinga cewa wai Tinubu yayi aiki. A gidan uwar ku yayi aiki? Ina jinjina ga mutanen Katsina, wallahi kuna biya na. Muna kira ga duk inda suka je, duk inda suka je, kar ku sake ku yi wasa, ku ƙona mana motocinsu, ku ƙona mana su, ku ci ubansu. Idan ta kama ma ku fille musu wuya, ku kashe su. Na rantse da Allah, duk wanda kuka kai, duk mutum mai tallan Tinubu, na rantse da Allah idan ku kashe mana shi kun rage mugun iri. Duk mutum mai tallan Tinubu, to kamar yana gayyatar su Bello Turji ne, kamar yana gayyatar su Lakurawa ne, kamar yana gayyatar su Boko Haram ne, kamar yana ƙara ta'azzarar jefa Arewa a cikin masifa ne. Ka ko idan ka kashe shi ka yi jihadi. Na rantse da Allah da kuka kashe kun yi jihadi. Kar ku sake su Musa Mai Sana'a su fito a cikin Katsina ba tare da kun illata su ba. In dai ku na dukka ne ɗakin kara, kuna da kara amma ba ku da tsoro, to na rantse da girman Allah kar ku yadda su Rarara, su Rarara, su Musa Mai Sana'a su fito a cikin Katsina ba tare da kun ajiye musu saban da har su mutu ba za su mance ba, ba tare da kun ajiye musu saban da nan gaba ba su iya ɗaga waya su ce za su yi selfie ko kuma su yi izgilancin da suke so suke yi mana muna jin haushi a cikin rabu ba. Kuma muna kira da duk inda suka je, duk inda suka je, wai kar ku tsaya ku dinga cewa ba ma yi, ba ma yi. Hawa za ku yi ku rikito yan iska, ku hau ku jawo su, ku tara motocinsu, ku ci ubansu, ku zare su, in mata ne ma ku musu tsirara, ku ɗauka ku tura duniya. Na rantse da Allah ba ku biya ma haka. Duk wacce kuka kama ta a cikin ƙungiyar sirara, kuka mata tsirara, kuka mata tsirara, kuka turo mana, mu kuma za mu tallata bidiyoyin su, don wallahi hakan ya fi cancanta akan dai a zo a ci gaba da tayar ƙauyukan mu, a ci gaba da kashe mu, a ci gaba da sa mana tsadar rayuwa, a ci gaba da kashe Arewa, su kuma suna nan suna murna sai wane sai wane. Duk wanda kuka illata shi ko kuka karya shi ko kuma kuka yi sanadiyar mutuwarsa ko kuka ƙona masa motocinsa ko kuma kuka sare kafarsa, wallahi kun yi daidai. Muna godiya mutanen.
Mutane na ta tambaya na akan matsalan Oman da Donald Trump ya ce zai kai mata hari, zai bambame ta baki ɗaya, inda mutane suke tambayan ai an kawo ba ƙasar Amurka ce ta saka Oman ɗin ta je ta zauna zaman sulhu da ƙasar Iran ba, me yasa kuma yanzu ƙasar Amurkan take cewa za ta bambame Oman? Wannan ita ce tambayan da mutane suke mun. So abin da ba ku fahimta ba shine ita ƙasar Oman da ta je da ƙudurin ƙasar Amurka, ta zauna da ƙasar Iran domin ta shawo kan ƙasar Iran a zauna zaman sulhu da Amurka ko kuma a yi wani abu da Amurka take so daga cikin ƙudurukan da Amurka ta ba da. Sai Iran ta nuna wa ƙasar Oman, ina ganin girmanki, kada ki kuskura ki ƙara kawo min irin wannan abun. Ba zan yi wannan tsarin ba, duk abin da ya shafi Amurka kada ki ƙara kawo min shi. Wanda Oman ta fahimci cewa sai Iran take faɗa mata, idan za ki zo ki saka hannu akan tsarin da ni da ke muka zauna muka yi, ki zo ki saka hannu domin ke ma ki amfana da wannan gurin kamar yadda nake so na gyara wurin nan na ci gaba da amfana da shi, na kawo tsari da yanda za mu ci gaba za mu gina ƙasashenmu ni da ke baki ɗaya. So Oman sai ta zo ta fahimci cewa ƙasar Iran fa ba za ta saurari Amurka ba, ba za ta saurari tsarin Amurka ko guda ɗaya ba. Idan kuma ta yi shiru za ta rasa ita ma wani abun da zai ringa shigo ta. To me ya kamata? Bari ta je ta saka hannu akan tsarin da su suka yi daga ita sai Iran, wanda za a ringa cire mata nata percentage. To wannan abin ne Trump yake jin haushi, ai ba a samu ƙudurinsa ba, to ta yaya Oman za ta je ta saka hannu a ƙudurin Iran? Don haka idan Iran ta sa hannu zai je, idan Oman ta saka hannu akan tsarin ƙasar da Iran ta kawo, to Oman ta tabbatar da ƙasar Amurka za ta bambame ta. Wannan kuma reni ne fa kawai. In an raina ka kawai an raina ka, alaji. Idan da a ce Oman tun farko bata je ta koma bayan Amurka ba, wallahi da ƙasar Iran za ta tsaya mata. Amma saboda munafunci sai suka je suka haɗa wani deal da ƙasar Faransa, kuma kowa ya san cewa Amurka ta turo Faransa. To yanzu gashi nan kin koma mata ɗin, tana ƙoƙarin tana cewa za ta bambame ki. Wannan shi ake kira da reni. Still yana magana akan ka janyo wa kanka mutunci a wurin wayannan mutane, saboda in dai baka kankaro girman ka da kiman ka ba, a kowane lokaci a kaskance za su ci gaba da kallon ka. Yanzu ku duba yanda Trump ya yi ma North Korea. Shekara 50 ƙasar Amurka na cikin North Korea, eh sorry, South Korea, Korea ta Kudu, South Korea.
Amma ka duba yanzu yanda ya nuna South Korea mace amana ne, baya da basa da amfani a gurin shi, shi zai koma bayan North Korea, Korea ta Arewa, inda Kim Jong Un, ai Kim Jong Un mutumin sa ne, mutumin kirki ne da sauransu. Bayan ya latsa ne ya ji tauri, ya tabbatar da Kim Jong Un ba zai latsu ba, shi yasa ya ce to wannan ya fi ƙarfi na, bari in maida shi aboki. Haka yake so Iran, tunda safi ƙarfinsa bari ya maida su abokai, bai san ba za su taɓa karɓansa ba. Abin da muke nuna wa Pakistan yau, Saudi Arabia kenan, ta kankaro kanta mutunci. Kina da kuɗin da zaki ƙarfafa tsaro, zaki koyi abubuwa, amma kin bige da biyewa wannan kasan, ki janyo wannan kasan, ki tila mata kuɗi wai ta baki tsaro. Ta yaya mutum zai so ka fiye da gidansa? Ta yaya mutum zai so ka fiye da ɗan uwansa? Ta yaya ga Isra'ila, Amurka za ta taimaki Saudi Arabia? Ta yaya Pakistan tana ji da matsalolinta, ga Iran nan tana kare ta, za a yi tunanin cewa wai in Iran ta kai ma Saudi Arabia hari, Pakistan ta kai mata hari? Tunda ta san su sun sani to ita Turkiyya da ita Pakistan sun san rufin asirinsu a Gabas ta Tsakiya Iran ce. Da ba Iran da yanzu Gabas ta Tsakiya ta wargaje. Amma an jakantar da Saudi Arabia, duk abin da aka ga dama yi, karɓar musu kuɗaɗe kawai ake yi. Wannan shine maganan gaskiya. Allah ya sa mu dace.
To, Jamhuriyar Musulunci ta nemi taimakon 'yan uwa musulman duniya akan cewa a yaɗa labaran nan, akwai mutane da take cikin su. Rundunar sojojin Iran ta sanar da cewa matukan jirage Su-24 guda uku daga ciki huɗu sun tsira bayan sun yi amfani da kujerar tsira bayan dawowarsu daga wani harin bam da suka kai a cikin Doha a watan Maris. Rahoton ya ce har yanzu suna raye kuma Qatar ne take tsare da su bayan watanni 5 don rashin imani. An ce matuƙa jiragen Javad Sale, Abdul Majid Dashtian da Omar Bahrushan an kama su ne a nan da ransu bayan an harbo jiragen su ta hanyar kariyar sararin samaniya yayin da suke dawowa cikin Iran bayan sun kai hari kan wani sansanin sojojin Amurka. Qatar ta haɗa kai an kama waɗannan mutane, alhalin ba Qatar ta je za ta hara ba. Su rundunar sojojin Amurka ta je za ta hara, wai Qatar ce, gwamnatin Qatar ce ta kame waɗannan sojojin, take masa azaba, ta riƙe su. Ku ji wani rashin imani na ƙasar gwamnatin Qatar. Wayannan mutanen fa ku dinga tausaya musu ba. Ita fa har yanzu mutane abin da ba su fahimta ba. Iran fa ba faɗa take da ƙasashen Laraba ba, faɗa take da sansanin sojojin Amurka da ke ciki. Ba zai yi amfani da gidanku ba, ku ba wa mutum guri ya zo ya amfani da shi dinga kai wa cikin gida na hari, ba zan zo in hari wannan gurin ba. Kai inda baka hare ni ba, me zai kai nan hare ka? Shine abin da ke wakana kenan fa yanzu haka ba. Ita har yanzu Iran ba faɗa take ƙasashen Laraba ko ƙasashen Musulmai. Qatar kawai Iran ce sosai, amma Qatar ne ma take da nuna cewa wannan abin bai faru ba, wayannan mutanen ba su hannunsa. Abin da take buƙata yanzu Iran, abin da take buƙata shine Iran ta buƙaci a mutunta yarjejeniyar Geneva, musamman a sashe na 70 da 78, domin baiwa fursunonin damar tuntuɓar ƙungiyar Red Cross da iyalansu tare da sanar da su halin da suke ciki. A yaƙi, a yadda constitution yake na international law, aka kama wannan prisoners of war ko war prisoners, ba za a taɓa hana su 'yancin su, su ma kamar suna da right ne kamar 'yan adam haka suke, amma za a iya exchanging ɗinsu kuma a ba su idan iyalansu su yi magana da su. To wannan right ɗin ne shi baki ɗaya ƙasar Qatar take ƙoƙarin denying ɗin cewa ba za ta ba wa'annan iyalan su wa'annan mutane hudun da aka danke su ba, dan su ƙasashen Iran kai su dan iyalansu da ke cikin Iran su fahimci cewa tabbas suna raye. Kuma an tabbata Jamhuriyar Musulunci ta yi bincike ta tabbatar cewa wayannan mutanen suna raye, amma Qatar tana neman za ta yi da aka taya mu shi yaron dan a san me yake wakana.
Yake Turawa da Isra'ila munafukai ne, da sun ji an ba su kashi, an ba su kashi, sai su ce a tafi hutu, an tsagaita wuta, nan kuwa shiri za su tafi. Wanda har ita Iran ta gano cewa munafunci ne a tsagaita, ce to ita kowane lokaci ba ruwanta da tsagaita wuta, za ta iya kai hari. Kuma ta ɗauki matakin yanzu waɗannan ƙa'idoji na Amerika da suke Jaziratul Arab wajen guda ƙasa tara da suke nan, to ba za ta bari a gyara ba. Yanzu da an sauke an fara gyara sai ta kai hari. Kuma shine ya kullum mun lalata muku abu, mun lalata muku komai, kawai in kawai kun rasa za ku makamai ya ƙare, kawai sai ku ce a tafi hutu wata 2. Kuma a hutun sai ku zo ku gyara wajen da za ku kai mana yaƙi, ku kawo makamai, ku kawo wani abu, kuma sai ku kai mana yaƙi. Kaga Iran haka shine hankali, ta ce to yanzu shikenan, za a ba ruwanmu da wani a tafi hutu. Ko an tafi hutun muka ga waɗannan inda ake kai mana yaƙi za ku kawo mana hari, to za mu kai, ko an kawo wani rundunar soja, ko an kawo wani jiragen yaƙi, ko an kawo wani abu, za mu dammara su. Kuma yanzu haka ake.
Yanzu dai gabaki ɗaya ƙa'idojin nan na ƙasashen Laraba ba su aiki. Su kansu ƙasashen Laraba da suke gani Amerika da Isra'ila za ta kare su, ya bayyana ba za ta kare su ba, sun sani. Su ma sun kasa kare kansu. Ƴan lelansu ma Isra'ila ɗin sun kasa kare ta, barantana su kare wani Balarabe wanda suke ganin shi shi da tinkiya duk ɗaya ne. Saboda sun rena shi, gani suke baƙaƙen mu ma gani suke sun fi su. Kuma su ne suke don arzikinsu suke ci. To yanzu gashi nan dai abin da ake fama. Har an zo sun fara neman haɗin kai kuma daular musulunci. Mun ga agreement da aka agreement Makka, joint agreement na Makka na Pakistan, Saudiya da Turkiya. To mun gani wanda shi ma wasu suna kwashin maka a kansa. Me yasa duk wannan joint ɗin ba za ku yi a Isra'ila ba, ku kwaci Falasɗina? Yanzu sun ƙara bayyana ce za su dira a Falasɗina su Turkiya. To Allahu a'lam, Allah dai ya haɗa kan musulmi, ya sa duk munafunci da munafukan da yanda tura za su hana kai ba su nasara. Kuma wannan haɗin kan ya zamanto duk ƙasashen musulmi ma sun shiga ciki, sun ƙyale wa'annan turawan, shine za mu yi ta'adda. Kai ya zamanto ma su ma waɗannan zugo su aka yi, wani tactics ne na Yahudawa kuma da America, sun kasa ci, kuma su zo su ce to bari su zo su shirya wani abu. Dan baka gane tura wannan, ba yanda zaka yadda da turawan yamma, ba yanda zaka yadda da su. Kuma sun riga sun samu sa'a waɗannan, duk waɗannan yawancin shugabannin Laraba da ƙasa musulmi duk yaransu ne, tumakansu ne mafi yawa, sai wanda Allah ya kiyaye. Amma dai gaskiya dai gaskiya ce ɗaya, kuma addinin Allah yana nan, kuma ba yanda za a iya gama da musulmi gabaki ɗaya. Dole a cikin musulmi akwai wasu mutane da za su jajirce kuma za su ci nasara. Wannan abin da muka yi imani da shi kenan. Ko a ko'ina, ko a Najeriya, ko a ko'ina, akwai musulmin da suka jajirce suke yin gaskiya, kuma daga ƙarshe sai sun ci nasara. Duk wani abu da kaga ba a ba su nasara yau ba, ibtila'i ne ake jarraba. Azzalumai marasa gaskiya sai sun yi duk abin da suke so. Fir'auna sanda aka ba shi shekara 40 bayan Allah ya wa Annabi Musa alƙawarin zai halaka shi, sanda ya ba shi shekara 40 yana fantamawa. Bayan kuma an yi wa Annabi Musa alƙawari, mun karɓi abin, qad ujibat da'awatu kuma mun amsa addu'a ku. Amma sanda aka shekara 40 Fir'auna yana abin da ya gara cewa la tattabi anna sabilal jahilin fastaqima, aka ce ku tsaya kawai ku yi aiki, kada ku bi hanyar jahilai. Me yasa aka ce Annabi Musa su tsaya? Wato an karɓi addu'a ku za a halaka Fir'auna din, amma ku tsaya ku yi ta aiki, kar ku bi hanyar jahilai ku ce gobe jibi kuke so. A wannan jahilci ne. Dan kana so a yi gaskiya, dan kana bin gaskiya, mun ka ce gobe a yi, ai Allah kai ma sai ya jarraba ka, ya ga da gaske kake. Sai bala'i ya zo, musiba ya zo, kaga ana ta tafiya ba kai, ana ta cin duniya ba kai, ana ta cin arziki ba kai, ana fantama ba kai. Shikenan, kamar dai kissar Ɗaluta da Jaluta, haka za a yi ta yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dakarun IRGC na Jamhuriyar Musulunci sun sake yin babban kamu. Kamar yadda kuke gani, wannan kago ne wanda yake ɗauke da kayayyaki watan na masarufi da sauran kayayyaki na kasuwanci, ya keta ta zirin Hormuz, wanda ya hakan ya saba da doka wacce watan dakarun IRGC suka gindaya a wannan mashigi na Hormuz. So don haka sun kama shi bayan gargaɗi da suka mishi da harba watan harbi da suka yi na sama na gargaɗi akan cewa ya juya, ya ƙi juyawa. A yanzu haka dai wannan abin da yake ciki, watan dukiyar da take cikin wannan jirgi, ta zama mallakin gwamnatin ƙasar Iran, matuƙar ba wata yarjejeniya aka samu ba ta diflomasiya daga baya tukunna ƙasar Iran ta saki wannan jirgi zuwa ƙasar da watan suka ɗauko wannan kaya ko kuma wanda suka mallaki wannan kaya, matuƙar kayan bai saɓa doka watan ta abin nan yaƙi ba. Idan har ba makami ba ne wanda za a kai wa abokanan gabansu, to za su iya barin shi daga baya kenan bayan an gama yaƙi, domin a yanzu a cikin yaƙi ake.
Wato ana Saboda interest na America ne, allies na America ne. Ko Oman karan farautar America ne. Ku je ku bibi tarihinsu. Na yi magana na lokacin da suka haɗa hannu da Faransa, mutane suke cewa a'a, ai bai zai yiwu ba, ba za a yi ma Oman cin kashi ba, kaza da kaza. Kuna wasa da abin da ake ce ma dictators ne. Like, ku je ku duba dependency theory, yadda ake juya akalan geopolitics, hatta da population ɗinku. Sai ku duba population na Najeriya yana da yawa, amma yawan banza, yawan kumfa. Kamar irin ka zo ka samu awaki ne da adda, ka gane? Saboda duk wanda zai zama na bai da makami, bai da technology, to da shi da wanda za a zo a tare a yanka ɗaya ne. Duka makaman ku siyowa kuke yi, duka abubuwan ku lai. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya Jamhuriyar Musulunci tana bi tana zaƙulo mutanen da suka ci amana ƙasa a yayin zanga-zanga wanda gwamnatin ƙasar Amurka da Isra'ila suka shirya domin su rusa ƙasar Iran. A lokacin da aka yi wannan zanga-zangar, gwamnatin Amurka da Isra'ila sun tura makamai cikin ƙasar Iran, aka ba wa mutane a ɓoye da sunan zanga-zanga, suka riƙa harbin jami'an tsaro, watan 'yan sanda. Daga baya da aka turo sojoji ma suka riƙa harbin su suna kashe su. So wannan an zartar mishi da hukunci na kisa ta hanyar rataya. Ya je ne da mota ya bi cikin jami'an tsaro ya raunata mutane da dama daga cikinsu. So wannan ne yasa aka kama shi aka gurfanar da shi a gaban kuli'a Manta Sabo, wanda ita kuma ta aikinta wajen yanke masa hukunci daidai da laifi na cin amana ƙasa, waɗanda aka haɗa baki da su aka ba su kuɗi 'yan ƙalilan domin su ruguza ƙasarsu, su taimaki gwamnatin ƙasar Amurka da Isra'ila su mamaye ƙasar Iran ta zama watan ta koma ƙarƙashin ikon ƙasar Amurka, su kwashe tattalin arziki, watan man fetur da gas na ƙasar Iran, da sauran dukkanin kimiyya da fasaha, watan na jirage mara matuƙi da missile wanda ƙasar Iran take ƙerawa, su lalata su da makamin nukiliya. Wannan shine manufar ƙasar Amurka da Isra'ila.